Mafarkin musafaha yana daga cikin mafarkai da suke ɗauke da bisharori na alkhairi ga mai yin sa. Saboda haka a wannan bidiyo za mu yi magana a kansa a taƙaice. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musafaha wato gaisawa kenan, ka miƙo hannu, mutum ya miƙo maka hannu, yana ɗauke da bisharori masu kyau. Wato shi dai wannan mafarki saƙo ne na cewa in ana bin ka bashi, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka biya. Ana maka bishara da zaka biya ne. Kana ta addu'a, kana ta addu'a akan bashi ya dame ka, to ana maka bishara da samu. Sannan alƙawari ne. Ƙarshe ana maka bishara da cika alƙawari. Wani ya maka alƙawari, to zai cika maka. Kana ta addu'a, wani ya ma alƙawari zai baka kuɗi, zai samar maka aiki, zai fitar da kai ƙasar waje kai karatu, ko zai baka gida, ko zai baka mota, ko zai baka wani abu dai da ya ce zai maka, ko kuɗin. To sai kake ta dako, kake ta addu'a akai, sai kai mafarki kana gaisawa musamman da shi. To wannan yana nuna zai cika maka wannan alƙawarin. Sha'a am aba, ko baya so sai ya cika maka alƙawarin insha Allah, bisharan da ake maka kenan. Sannan na uku, al'amnu wal aman, samun aminci ne da zaman lafiya. Wato wanda yake cikin tsoro da firgici, wani abu zai faru da shi, an razana shi, ko yana ganin yayi wani abu wanda wani abu zai iya faruwa na tsoro, yake zaman dako, yake ta firgici, amma kuma yana ta addu'a, yana ta addu'a, sai yayi mafarki yana gaisawa ƙarshe da wanda ya sani ko da wanda ma bai sani ba. To wannan ana masa bishara zai samu aminci, wannan abun da yake ganin yana bashi tsoro ba komai, ba abunda zai faru. Kamar yadda yana nuni a bisa sulhu tsakaninka da, misali kana wato rigima da wani, to in kai mafarki kuna gaisawa, to sulhu ne. Sulhu ne, za ku yi sulhu kenan. Har ila yau idan kana ƙin wani mutum sai kai mafarki kuna gaisawa, to wannan zai nemi kai sulhu. Ta yiwu yayi maka wani abu baka ji daɗi ba, sai kai mafarki da shi kuna gaisawa, to zai zo ya nemi ku yi sulhu, ana maka bishara da haka. Wani abun tagomashi kuma, idan mutum yana maka ƙiyayya, ya tayar maka da hankali, ya sa ka a gaba, maƙocinka ne a kasuwa ko maƙocinka ne a gida, ya sa ka a gaba, yar maka da baƙar magana, yo maka sharrori, yi maka wannan, yi maka wannan. To sai kai mafarki ka miƙa mar hannu ko ka mishi sallama, to wannan mafarkin yana nuna cewar duk tsiyar da wannan maƙiyin zai yi ba zai cin maka ba. Ƙarshe dafa'i kai addu'o'i, to in kaga haka ana ma bishara dafa'in ka yayi kyau. Dafa'in ka yayi kyau. Dafa'in ka yayi kyau, wannan maƙiyin duk abin da zai yi ba zai cuce ka ba. Ko jifa ko miyagun maganganu ko menene, haɗarin sa dai an amintar da kai daga sharrin sa. Allah ya amintar da mu daga dukkan sharri. Ma'assalam.